Yau ba ku ne za ku yi tambaya ba, ni ne zan muku tambaya. Amma da Allah kowa ya buɗe zuciyar shi, ba hankalin shi ba, zuciyar shi. Zan ba ku abin ne, in kun je ku duba shi. Na samu dama na kallon wata tasha da ake kira Arewa, sai na ga tallan wani abu da ake ba talla ba, tallatu wa yana kiran shi top 10. Wasu sun gane wanda nake nufi. Wannan yasa na bibici tarihi don in tuno muku da wasu abubuwa. Tashar MBC, ku je ku binciki tarihin kafa ta, me yasa aka kafa ta? An kafa ta don musulmi ne. Musulmi kuna haddace Qur'ani, an gano cewa ba a isa a ci mutuncinku ba in dai kuna riƙe da magana Allahnku. Sai aka kafa wannan tashar. Asalin wacce aka kafa a London aka kafa ta, in ban manta ba, a shekarar 1991. Lokacin da aka kafa ta, aka raɗa mata suna, ba a daɗe ba sai aka ɗauko ta daga London aka mai da cibiyarta ta zama tana Dubai. Har yau tana Dubai kuma. Daga nan sai suka kalli cewa to ai ta samu karɓuwa a ƙasashen musulmi. Sai aka zo mataki na biyu, sai aka buɗe MBC 2, aka buɗe 3, aka buɗe 4, aka buɗe 5, aka buɗe MBC Max, aka buɗe MBC Bollywood, aka buɗe MBC Drama, aka buɗe MBC Action. Wannan tashoshin da na ambato maka yanzu, in na tsaya iyakansu, in kai magidanci ne, akwai wacce ta yi daidai da programs ɗin da ake sawa, za ta anshi lokacinka in dai za ka kalla, sai an sa program ɗin da ya yi daidai da kai. An kai yaro ne, akwai MBC na cartoon. An ke mace ce, akwai MBC na Bollywood wanda ake sa fina-finan India, akwai MBC Drama wanda ake sa musalsalat, fina-finai waɗanda suke season film. Mace ko girki take zai iya ƙonewa in tana kallon wannan abu, bata damu ba. Ma'ana duk wani reshe na shekaru na ɗan musulmi, sai da aka sa program wanda ya daidai da shi. An yi yanzu shekaru kusan 20 ake nema, amma sai suka ga hakarsu har yanzu ta ƙi cimma ruwa. Yanzu an zo muku da Arewa a ƙasarku, a arewacinku, da yaranku, da yaranku. An ce muku Arewa taku ce, amma abin da ake yaɗawa a ciki ɗin naku ne? Ba naku ba ne, wallahi. Wallahi ba naku ba ne. Wannan abin da na kalla guda ɗaya sai ya bani tunani, aka sa ni in daɗa bincika. Sai na ce to shikenan. Lokacin da na duba sai aka ce min akwai programs da ake yi kamar su Kwana 90, akwai Kalankuwa, Daɗin Kowa, akwai Sabon Girki, akwai su da yawa, Gidan Badamasi. Duk mutumin da yake da wannan dish a gidan shi ya san tashar nan me take haifarwa. Kusan yanzu ta danna MBC a gidaje da dama. Me yasa? Saboda sun yi iya tunaninsu, sun gano cewa MBC turanci ake yawanci, ba kwa jin turanci. Inda ake Indiya ba kwa jin me ake cewa. So saƙon nasu ya ƙi isa yanda suke so. Sun kashe kuɗin, sun kashe, amma abin yield ɗin da suke samu bai musu yanda suke so ba. To sun canza tunanin cewa su kawo ta Hausa. Sunna TV an ce an kasa riƙe ta, dole suka mai da ita inda he an biya kuɗi. To ita wannan waye ya riƙe ta? Ku tambayi kanku mana, waye ya riƙe ta ita? A abu ni ba, ai na ce ba waye ya riƙe ta ita. Cewa ba kai taku ce, taku ce wacce za ta gyara ku kenan. Sunna TV kun kasa riƙe ta, amma wannan kuma waye yake riƙe da ita? To abin da nake so in ce a nan shine ba ma faɗa da kowa, amma sai dai mu masu nasiha ne. Ya matsayinka na musulmi, idan ka bari aka yi amfani da kai wajen ɓata tarbiyyar waɗanda annabi ya bari kan tarbiyya, ka shirya amsa tambaya a gaban Allah. Ko nawa za a baka a yi amfani da kai da sunan kai an ce ma za a yi shiri ne ko wani abu da ya kama da haka, amma a ƙarshe ɓata tarbiyyar al'ummar annabi za a yi, wallahi ka shirya, kana da kes gaban annabi a ranar tashin kiyama. Wannan ga dukkanin wanda ke da hannu da alhaki akan wannan abun. Mu dawo da tunaninmu. Wallahi ba ma faɗa da kowa, muna ba da shawara ne. Sai na biyu, a iya abin da ya sa muka faɗa muku wannan magana shine Mun riga mun sani cewa duk inda mutum yake, hatta a ƙasar Turai, akwai a rayuwar ɗan adam da kake gani, akwai wasu stages guda biyu waɗanda suna da hatsari sosai. Kaga daga lokacin da aka ce ma yaro ya shekara 11, 12 zuwa ya kai shekara 19, wannan shekaru ne masu hatsarin gaske, suna da hatsari sosai. Shekaru ne wanda zaka ga yaro yana fito na fito da mahaifin shi da mahaifiyar shi. To a irin wannan shekarun an kawo wata gasa cewa za a dinga nuna haska wasu matasa 'yan shekara 10, mawaƙa ne. Yanzu waƙa ita ce abin da ake ji da ita. Waye a cikin mutane 10 waƙa shi ta fita kowanne matasa? Wannan matasan yaran Hausawa ne musulmi. Wallahi na faɗi na maimaita, ba faɗa muke da ku ba, ba faɗa muke da ku ba, amma muna sauke nauyi ne, muna sauke nauyi ne. Ɗan kun ji kun saurara kun bi, wallahi san ku muke, shi yasa muka faɗa muku. Don haka ni na sani, kai ma kai tunani. Duk lokacin da ya zamto cewa ɗanka yana kallon wannan abin, ka sani tunanin shi zai zama ya juya, ba haddan Ƙur'ani ba ne yanzu a gaban shi. Ya za a yanzu shi ma ya shiga wannan jerin 10 ɗin nan har wata ran ya zama shi ne na ɗaya cikin mawaƙa. Tunanin shi, zuciyar shi inda za ta ke. Sai na biyu, duk malaman tarbiyya sun tabbatar da cewa ita zuciya da kake gani, lokacin da yaro yake ƙarami har ya girma har ya mutu, kullum ɗaliba ce zuciyar shi, neman abubuwa take kullum. To a lokacin da yaron ka yake buƙatan ilimin addini ya shiga zuciyar shi ya samu wurin zama, a lokacin kuma an kawo waƙa, an kawo shirye-shiryen fina-finai. Idan ya zamto cewa waƙa ta riga ta shiga zuciyarsa, ran da karatun Qur'ani ka zo ake ƙoƙarin ya shiga, ina zai shiga? Daga wannan abin yana da hatsari sosai, mu kula. A nan ni da ku duk ba abin da za mu iya in ba irin wannan ba. Amma ya ku ‘yan uwanmu waɗanda suke da alhaki game da wannan abin, ku lura da illa wannan abin, domin idan har ba a kula ba, shekaru 5 masu zuwa tarbiyya to sai dai la haula wala quwwata. Mu kula da kyau. Babu yadda za a mu ce kowa ya cire wannan abin a gidan shi, ba zai ma yiwu ba wannan, amma dai lallai kowa ya kula, kowa ya kula. Allah ya taimake mu. Allah ka zama shaida mun isar, kuma ku zama shaida mun isar. Assalamu alaikum. Me yasa?